Shi da ba da maka almajirin da sarakuna da yaran suna dogo almajirin mai ma'aikatan kura da mai da Almajirin shanu mai hula gala da aure mun koma almajirin alkici almajirin mai zuba cikin ruwa. Oho da ba shi
Ya kalawar sanda suna na ba.
Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha tamu ta Gidanmu Arewa da Al'amin Sokoto TV da sauran tashoshin mu na Kajiji Hausa TV, Al'ada da Zamani TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Shirin al'adunmu na gado shiri ne da kan tattauna da zaratan mutane waɗanda sun kai shura kuma sun ka ba da gudunmuwa ta fannoni da dama idan ana maganar al'adarmu ta Bahaushe. Yau ga mu cikin garin Argungu kamar yadda kuke gani, kuma ga mu cikin ruwan Matan Fada ko?
Eh, Matan Fada.
To, kuma muna tare da wani mashahurin mutum a nan Argungu wanda za mu tattauna da shi akan shin menene ruwa, sannan wane ne masunci da dai sauransu. Amma an ce waƙa ga bakin mai ita fa ta hi daɗi. Tare da wa muke? Kan mai nesa da yawa Sani, ka ɗauke mu mu ɗan hito a gan mu sosai.
Ɗan Galadiman Makwashe, Argungu.
Ɗan Galadiman Makwashe.
Eh.
To, mi as sarauta ka ga ɓangaren ruwa?
Eh, sarauta ta ni as second in command.
Daga sarkin ruwa sai kai.
Sai ni.
To, bari mu duba shi wannan lamari na ruwa da ake magana. Kowane lamari za ka ga wani zai ce ɗan gado ne, wani baƙon haure ne zai zo cikin gari kuma ya kafa sansani, ya yaɗu, ya yi albarka, kuma har ya shiga cikin al'adar wannan gari kuma ya zama wani. To, a naka ɓangare kai, kai lamarin ruwa gado kun ka yi ko kuma kai ma dai baƙo ne tahowa kai?
A'a, ni gado ne.
Na'am.
Na gada ga babana, shi ma ya gada ga baban shi.
Na'am.
Eh.
To, idan an ka ce masunci, wa aka nuhi da masunci?
Mai kamun kihi.
Mai kamun kihi.
Eh, shi ake nihi da masunci. Mu kuma mu an masu gidajen masunta.
Tau.
Mu a shugabanninsu.
Yanzu ku mi an matsayinku, mi aka kiran ku inda a jimlace da Hausa in ana son a gane ku aka nuhi?
Eh, Sai a ce saraken ruwa.
Suwa za a ce? Sarakunan ruwa.
Eh.
To, ga al'adar ruwa akwai wasu abubuwa da dama da aka faɗi game da su masunta ko waɗanda ke harkar ruwa. Za ka ji an ce suna da wasu al'adu nasu daban tun daga haihuwar mutum da dai sauransu. Akwai wasu al'adu da aka yi. Ku a ɓangaren ruwa nan Argungu, ya aka gane yaro ɗan gidan ruwa ne ko ɗan masunta ne?
To yanzu da yake zamani ya canza.
Tun azal nika son ka ɗauko labarin.
A'a, tun azal.
Eh.
Idan aka aihi yaro, za a kai shi bakin ruwa.
Na'am. Ta.
A yi mai wanka da ruwan gulbi, a ba shi ruwa ya kurɓa.
Na'am.
Na ya zan bakabe ko ina ya tafi. Ƙayar kihi ba za ta kama shi ba, kuma wani duk nama da a cikin ruwa ba zai taɓa shi ba.
Ba zai taɓa shi ba.
Eh.
To, ana cewa ga al'adar nan ranka ya daɗe, wani lokaci ma ɗa ya haihe shi akan kawo shi a sa shi cikin ruwa ya yi kwana da kwanaki ma sai daren suna ne ko ranar suna a tai a ɗauko shi. Wannan maganganun gaskiya ne ko kuma faɗin su ɗaya ne aka yi?
Waɗannan ana faɗin su, mu mun san dai ana zuwa a kai ga yini dan ka kwana to wa zai ba shi abinci.
Na'am. A yana da yini kuma cikin ruwa?
Yana da yini, eh.
Can ƙarƙashin ruwa?
Eh.
To ciki wa ka kula da shi?
To, abubuwa na al'ada na da yanzu an rage waɗannan abun saboda musulunci ya yi yawa.
To idan an ka duba al'adar su waɗanga ruwan da muke ciki na Matan Fada, an ce suna da gagarumin tarihi sosai in ana ma maganar ruwa na Argungu.
Eh.
Mi a tarihin wanga gulbi da muke ciki?
To wannan gulbin tarihin shi kaga dai wanda yake. Idan ka ɗauki duci ka kaɗa, sai bakin ganga.
Na'am.
Bai ko haɗa ruwa sai tsallake.
Ƙwarai da gaske.
Amma za a sami kihin da ya yi biyu ɗina, ya yi uku ɗina cikin waɗannan ruwan.
Cikin waɗanga ruwa da muke.
Eh, kuma duk
Ka rinƙa yi kana haskawa suna ganin ruwan Malam Sani. Yawwa, to kun ga ruwan su ne na Matan Fada na Argungu kenan. Yawwa. To.
In dan ruwa an hi mu ruwa.
Mu kuma muna da albarkar Abin da a cikin ruwa.
Karkato, ci gaba da ɗaukar mu kawai. Ku albarkar ruwa.
Eh, za a ganin ruwan da duk kihin da ake samu ga manyan ruwa za a same nan. Kaga ai ikon Allah ne.
Na'am. To ko lamari na ruwa, ranka ya daɗe, akwai abubuwa da aka yi na jarumta. Ya Allah wurin kamun kihi ne ko kuma nuna isa ga ruwa. Ana cewa yadda mai daji ke ɗaure daji, sarkin ruwa yana ɗaure ruwa. Da gaske ne haka magana take cewa?
Haka nan ne, duk aka shiga ruwa mai martaba Sarkin Kabi bai zauna ba da mai girma gwamna. To ko an shiga ba za a kama komi ba, za su hita in Allah ya yarda.
Ba a kama kihi.
An ba da Eh, Waɗannan sun zo sun zauna.
Go ahead. A shiga.
To in Allah ya yarda da an shiga za a ganin biyan buƙata.
To kamar kifaye da ka yi magana cikin nan, kamar wane kihi da wane kihi da wane kihi aka samu cikin ruwan Matan Fada nan?
To cikin waɗannan ruwan manyan kiyaye dai kamar a ce giwon ruwa, wuri kenan, na biyu ramboshi, Na uku yauni, na hudunsu mai girma har ya kai ga awo shi ma bukuki.
Ramboshi. Bukuki.
Na biyar ɗinsu ma shi ma in ya kai gata shi ma ana awo ne, shi ake ce ma gumai.
Gaskiya ne.
Eh, baya gare shi waɗannan har da shambani.
To kama Shambani. Shi kihi ne shambani?
Eh, kamar Shambani, shi mai gasun baki.
Na'am.
Eh, shi ne Kaba ake ce ma ɗan Izala lokacin shigowar Izala da.
Na'am.
Eh, to waɗannan duk suna da girman da duk za a auna su. Amma baya gare su ba za a auna kowane kihi ba, sai dai washi da gargazar da a ciki da komi duk ba a damu da su ba waɗannan.
To Su kamar misali yare-yare ya bambanta.
Na masunta ne. Eh.
Shi ragon ruwa wani iri kihi ne aka ce ma ragon ruwa, ko ba ku da shi nan?
Nan ba mu da shi.
Ba ku da ragon ruwa.
Eh. Kamar ayu ko ta zo ba za ta zamna nan.
Ba ta zama nan.
Amma akwai su.
Akwai su.
Eh.
Akwai kada?
A kadodi da yawa.
Cikin waɗannan ruwa akwai kada?
Cikin waɗannan ruwan. In Allah da kahin mu te za a ganin kadodi.
Da muke ciki.
Waɗanda 'yan ana wata haraka za mu ɗibi kadodi mu je da su wurin wasa. Ni ka ɗiba su, idan an gama in mai da su.
To.
Za a ganin in kana kallon a Arewa 24 mai rawan nan da kada ni ne.
Kai na karawa da kada Arewa 24.
Eh, da kada. Allah ya Eh. In ni ƙare sai in nisa.
Hankalin direba stari. Yawwa, mai da hankalinka, naga kana abin nan. Yawwa, kana ji mai gida. Yadda 'yan tauri ka wasa ko makera. Akwai wasan masunta ita?
Eh, akwai wasan masunta.
Ya aka wasan masunta?
Wasan masunta da duk masunci ya ji kiɗi hankalin shi ya tashi. To wanda duk ya san abin da yake ya samu dalili kamar irin mu da an tasowa ma hankali na ya tashi. Bayan na gama wasa da kada ina iya hidda kihi ko ta ina in Allah yadda.
Ta ko ina?
Eh.
Kamar dabar da an kai Sakkwato, an ce kun aje wani babban tarihi wurin daban nan. Kun hidda kihi cikin garin Sakkwato, kun hidda abubuwa.
Eh, yanzu haka na so mu kai ga kadan. Akwai kadan da ni ɗauka lokacin cika sarkin musulmi 10 na daba. Yanzu bai ɗaukuwa.
Girma ya yi ko?
Ya yi girma, ya yi kusan girman jirgin ga ko sanda a yan na ɗaukai kaga ya haye min kai, ban ko iya tadda kaina saboda ya yi girma.
To shi yanzu kadan yana wani ɓangare?
Yana nan, za mu kai gare shi.
Ok, ba mu cimma shi wannan kadan ba.
Shi muka ce Maduna.
To kamar shi su kadodin kiyon su kuka yi saboda irin waɗannan abubuwa ko kuma dama nan gidansu ne?
A'a, nan gidansu ne. Iyaka kadodin nan su ciki su kwancin su, sai kwaɗo, sai kusa hakan ga. Na daji haka.
Wai Kwaɗo abincin kada ne?
Eh, abincin kada ne, amma irin tsula ɗin nan mai sulɓin nan. Ba irin mai madaran nan ba, sun yi da son kamar ko shi ai kamar kihi yake mai sulɓin nan.
Cikin wasanni da aka yi na duniya ana cewa wasa da kada tana ɗaya daga cikin mai haɗari, ranka ya daɗe.
Eh.
Ya kuka yi da lamarin kada in kun ka tafi da shi wurin wasa, musamman ma garin da ba nashi ba?
Eh. A to ni kada ko ne gari na, ni da na ga kada ganin nake duk guda ne.
Ah, duk ɗaya haka ɗauka su da waɗanda ka yi kiyo da waɗanda an naka da waɗanda ba naka ba.
Waɗanda ba nau ba da na gane su nauni.
To mu dawo kan maganar su waɗanga ruwa, ranka ya daɗe, mu yi magana ta irin abubuwan al'ajabi da an ka shayi nan wannan wuri, wanda ka gani da idonka da wanda ka ji labari. Me hake tunawa da shi cikin abubuwan da sun ka taɓa faruwa cikin waɗanga ruwan wanda za ka iya ba duniya labari?
To na ɗaya, babu abin da ke ɓata min rai irin a tsaye da Kabawa a ba su time masunta su haɗo ruwa ba da izini ba, shi ya komi ɓata min rai.
Shi abba ka so?
Shi abban su.
Na'am.
Na biyu, duk bakabe ya kama babban kihi, na haison kuma hije ya kai shi nan wurin awo. Ba hi sai suwa ma wani ba, hi sai suwa ma ɗan bankwai abinda za a baka. Wanda gwamnati za ta baka, ɗan bankon nan a kasa uku bai baka kashi guda.
Bai iya baka kashi guda, wannan gaskiya ne.
To duk suna daga cikin abubuwan da ke ɓata mana rai na Kabawa. Da kuma wani lokaci da nika tunawa, lokacin da ruwa sun kai ƙasa ƙwarai, wanda an samu mutuwar babban kihi na awo dai, in Allah da ya ta sama 200.
Kihi 200 na awo sun mutu?
Na awo sun mutu. Waɗanda giwar ruwa ce za a ganin wata ko ga buhun dusa an kasa ta sai ta yadda. Amma akan zahi ya dame ta, ruwan sun yi ƙasa ƙwarai, ta mutu.
To kamar irin wannan in sun mutu an same su ba su lalace ba, suna ana ci, an yadda a ci?
Eh, an yadda a ci, ai kihi ba ya da motsi.
To mu duba su kuma abubuwa irin na baiwa da masunta ka yi cikin ruwa. Akwai wani abu na wanda an ka taɓa yi wanda ya burge ka ga ko kuma na baiwa abin al'ajabi wanda ya baka mamaki?
Eh, akwai da yake ban damuwa da wannan. Akwai lokacin da aka cewa za a bikin kamun kihi a ce wurin ba kihi.
Na'am.
To mu ko wada in dai ga ruwa 'yan Allah ya da magana kihi Allah na kawo shi.
Allah na kawo kihi.
Allah na kawo kihi. Duk ruwan da sun kai connection da waɗanga ruwa na Matan Wada.
Wannan gaskiya ne.
Wada aka gayyata ka ɗaurin aure ko biki, haka muka gayyata kihi ya zo wurin.
Kuma a kama shi.
Kuma a kama shi. Wani ko da yaka zuwa an ƙare sai ya jira har baɗi. Shi yasa kaka ganin wata shekara kuma an koma yi an samu.
Shi kihi gayyato shi akai.
Eh, gayyato shi aka
Kuma an kama shi an kama nama.
An kama nama in Allah ya.
Allahu akbar. To kamar ga irin gasa da ake yi, za a ce an kira taro na su na Argungu, za ka ga duk duniya ta karɓa. An zo an cika, an yi abubuwa, an yi dambe, an yi kokowa, amma idon kowa fa nan shike. Ya ga mina na za a yi, wani irin kihi na za a kamawa. An taɓa kama kihin da kai a matsayinka na mai harkar ruwa ya taɓa baka mamaki?
Eh, to akwai wanda an hakama. Wannan ƙarshen su na 2020. An kami kihin da wanda ma an ka auna aka bashi na ɗaya, an kamu wanda ya yi shi so uku amma ba su kawo ba sai da ƙarshe.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Saboda girman shi ya riga ya ɓaci, su kuma ya zan kamar wawanci ko kuma ƙauyanci ya ci su.
Me yasa aka gasa kamun kifi ta Argungu? Don komi yana da dalili, yana da sula. Tun farko me yasa aka ɗauki abin an karin ƙasashe ya zama gasa tsakanin jihohi ko in ce ƙasashe na duniya?
Eh, to wannan kama soyayya ta ko zumunci da an haƙulla tun lokacin Muhammadun Sama da Hassan ɗan Ma'azu, kowane yana ɗan Galadima. To sai shi Muhammadun Sama ya ga sun je za ana daban nan ta Kaduna da haka jin ana magana.
Daba ta Kaduna wannan yana jinta.
Sai sun ka gamu, shi ko yana kamar uban ƙasa.
Na'am.
Ya to sun ka gaisa sai ya ce wane, ya ce eh, Allah yi ma sarkin musulmi. Sai ya ce
Mu koma mana. Mu koma.
Idan ko aka yi min sarkin musulmi, ba a taɓa sarkin musulmin da ya zo Argungu ya kwana ba sai na zo na kwana. Sai Allah ya sa wannan shekara kuma sai aka wa Hassan ɗan Ma'azu, shekara ta ƙare aka yi mai sarkin musulmi.
An kai mai.
An kai mai sarkin musulmi. Shi kuma kayan a shekaro kuma shi kuma aka wa Muhammadun Sama sarkin Kabi.
An kai mai sarkin Kabin Argungu.
Sarkin Kabin Argungu.
To gashi mun ɗauko tattaunawa kuma mun kawo inda ya kamata a ce mun ga waɗannan su kadodin da kaka magana.
Eh, to kaga inda mayan kadodin ka zauna nan dan na aza za mu iske su. Inda Duna ka zama da matar shi wadda muke ce ma Anniya. Amma akwai mai kakin soja su kuma ba su bai yi girman shi ba amma ya yi kusa. Ko jiya nan na zo ma na kwashi kashin.
Shi kadan.
Eh, shi kashin kadan.
Kada shi kashin kada ana wani abu da shi ne?
A kashin kada ƙwarai aka wani abin taimako na mazantaka haka.
Na'am.
Mahi yawa in ɗan tauri hake, in wani abu hake, ka da son ka samu kashin nan na kada.
Na'am.
Dan yana ana haɗa masu maganin kaihi ne, masu maganin kare ƙarhe ne, wani tsari ne dai. Duk ana haɗawa da shi. Ka san kada komi nashi magani ne. Da jinin shi. Wani jiya ma wani haure ya ce yana so. Wani ya ce min yana son kwai. Wani ya ce min yana son mahi yawa dai abin da ake buɗa ƙwarai irin su.
Suhen kada.
Eh, saboda asamar da tawa mutane ya kasan da an haɗa suhen kada shi yana iya shiga rohi kwana 3 bai hito ba kuma lafiyar shi lau saboda yana da suhe mai kyau.
Masha Allah. To yanzu a taƙaice dai ga mu mun zo wurin kuma kawo yanzu dai babu wani kada ko guda waje.
Babu wani kada sai zuwa an jama za su hito.
Ok, yanzu
inda an ne haka zama shi ko Duna ga inda yake.
Eh, kenan ba a kiran su su hito.
Eh, to wannan sai in
An sai babbar buƙata ta tashi.
Sai babbar buƙata ya Allah yadda.
To, jama'a kamar yadda dai kuke gani ga mu cikin garin Argungu cikin wannan shiri na al'adunmu na gado kuma inda muka tattauna da mai girma ɗan Galadiman Makwashi na Argungu.
Makwashi. Mai kada.
Eh, mai kada. To mun zo dai Kadan da mun ka so mu gani Allah bai kaddari mun ka gane ba, babu ko guda yau waje.
Mai wasa da kadodi.
Ko ɗan rangadi dai da suke hitowa su gaida mai gida dai yau ba su hito gaida shi ba. Ko ni da abba ko abba su yadda da ni ba dai to dai ban dai sani ba.
Ba haka nan ba ne.
A'a. To.
Inda kamar da yamma ne in Allah da duk za su hito.
Duka za su hito ko ba a ba Manya manya.
Manya. Eh.
To ya a dangantaka irin waɗanga kadodi da masu kamun kifi take cikin wannan wurin ba su cutar da kowa su?
Ba su cutar da kowa, wannan aikin muna. Wanda duk ga lokacin nan zai kwanta. Wanda kuma ya yi tsaurin ka ya tadda kai ne.
Za ku yi magani.
Na yi reservoir inda da na gane ɗuka ɗaya zan yi aji sai an gama.
In an gama ka sake mai da shi nan cikin gida ne.
Eh, ai punishment ɗi ne kai hisaki in Allah ya yarda.
To yanzu ni ga ni cikin ruwan matan fada duk da ba mu ga kada ba. Yanzu babu wani abu da za a ɗauko min cikin ruwan ga in dai san cewa na haɗu da kai. Babu wani abu da za a nuna min a san cewa ga ni ga ka. Ya kamata a san fa na taho.
Awo gaskiya ya dace a san ka taho.
Yawwa.
Amma bari sai mun kai Ganga in Allah ya yarda za a abu.
Ganga. To shi kenan. Jama'a masu kallon mu na ga mu cikin ruwa kuma za mu koma ganga insha Allah sai ku dakace mu ku ga abin da zai faruwa in mun ka je bakin ganga kamar yadda shi ɗan Galadiman Makwashe ce. Jama'a sai ku ci gaba da biyo mu.